Alhamdulillah, ita cutar coronavirus ai annoba ce, kamar ragowar annobar da Allah Maɗaukin Sarki yakan jarrabi al'umma a dalilin narkon zunubanta. Idan saɓan al'umma ya yi yawa, Allah Maɗaukin Sarki yakan jarrabe su da ciwo da cuta ta alaƙaƙai a rasa yadda za a yi da ita. Da haka irin gima-giman zunuban da ake aikatawa na yawan kashe-kashe da ƙwace da fyaɗe da sata da algus da ha'inci da hassada da ƙiyayya da yawan saki an mai da shi kamar cire riga, da annamimanci shine munafurci, da hassada ga juna, da saba alkawari da ƙarya da sauran manya-manyan zunuban da ake yi. Da Allah yana kallon mu ma da su, wallahi Allah da ba zai bar wani mai diddike a ban ƙasa ba. Duk da irin wannan annobar, Allah Maɗaukakin Sarki ma yana yi mana afuwa. Don haka abin da yake maganin wannan cuta, maganin wannan ciwo, shine komawa zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki ta hanyar tuba, ta hanyar istighfari, ta hanyar salloli, ta hanyar karatun Alƙur'ani, musamman istighfari, wadda tana kusanto da bawa zuwa ga Allah daga cikin sirrin aikinta, tana yaye baƙin ciki, tana zama dalili na shiga aljanna, tana wanke zuciya, sannan maganin cuta, ai maganin zunubai ce, sannan dalili ne na ingije kowane irin sabo, kowane irin bala'i, sannan dalili ne na saukar ruwa in babu, sannan kuma tana hana saukar masifa, sannan dalili ne na samun waraka ga kowace irin cuta. Don haka jama'a al'umma, muna kiran kanmu, duk wani kame-kame, a ce albasa tana maganin corona, a ce ayaba tana maganin corona, a ce menene yana maganin corona, wallahi maganinta waɗannan abubuwan da kuga mun sanar da ku. Allah maɗaukin sarki ya ce wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Duk wani abu da ya same ku na wata musiba, na wani tashin hankali, na wani annoba, na wata cuta, to da abinda hannunku ya ɗamfara ne. A wani wurin kuma ya ce zuharar fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Barna ta bayyana a fili, tantagaryar fili da kuma ruwa, a sababin abin da hannayen mutane suka ɗosana, ma'ana suka aikata. Yin wannan dan Allah ya ɗanɗana musu sashin abin da suka aikata ne, shi yasa ya saukan musu da wannan la'allahum yarji'una, ko sa koma zuwa ga Allah su bar sabo. Duk waɗannan ayoyi suna nuna mana sabo yana zama dalili na wajen saukar bala'i da kowace irin cuta ce. Muna sanar da mutane su kansu yanzu manya-manyan arna, katafa-katafan arna, girka-girkan kafaran, su ma sun ga uwar bari, ai sun ce wannan abin sai dai a koma ga Allah. Gashi nan kuna ta ji ta kafofin yaɗa labarai yau gobe jibi, su ma suna ta faɗa. Don haka wannan shine ginshiki jama'a, a koma zuwa ga Allah. Shi kuma dangane da rigakafin ita wannan cuta, ai ɗaya ce daga cikin irin cututtukan da Allah maɗaukin sarki yake jarraba al'umma, wadda Annabi alaihi salatu wasalam yakan nemi tsari da irinsu. Cikin addu'ar Annabi alaihi salatu wasalam yana cewa Allahumma inni a'udhu bika minal barasi wal jununi wal juzami wa min sayyi'il asqam. Ma'ana, ya Allah, ni ina neman tsarinka da cutar albaras, wadda take canja launi na fata, ta ɗashe ta, ta goge ta, ta zama ka zama wani iri, da kuma cutar nan ta taɓin hankali, da cutar nan ta kuturta mai daddatse yatsu, sai yayi mai gaba ɗaya, sai da kuma cuta mai wahalar magani, sai il asqam. Duk wani irin ciwo, irin ciwukan da da muke ta fama da shi, kaji an ce ciwon koda yake fama da shi, kaji an ce paralyze ya same shi, kaji an ce diabetes ya same shi, kaji an ce hawan jini ya same shi, kaji an ce ciwon zuciya ya dame shi. Da muna ta fama da cutar AIDS, muka dawo muka ce ga cutar Ebola, muka dawo muka ce ga cutar Lassa, muka dawo muka ce ga cutar corona, yanzu muke ta fama da ita. Da kuma kun san yadda aka yi ta fama da kwalara. To duk irin waɗannan suna cikin nau'o'in sayi asqam. Don haka wannan addu'o'i, wancan shine maganinta, wannan kuma shine rigakafinta. Kullum ka wayi gari ka faɗi wannan addu'a, ka ce Allahumma inni a'udhu bika min albarasi Wal jununi wal juzami wa min sayyi'il asqam. In Allah da Allah zai kiyaye ka ga kamuwa da irin waɗannan manya-manyan ciwuka. Daga ciki akwai ita wannan coronavirus da ake ta fama da ita. Allah maɗaukin sarki ya kare mu, ya kare imanin mu, ya kare addinin mu, ya kare kuma ainihin 'ya'yanmu waɗanda aka jarraba. Allah ka yaye musu. Mu kuma Allah maɗaukin sarki ka ƙara kare mu, ka kiyaye mu, sannan ka kiyaye mu da faɗawa cikin irin wannan manya-manyan laifuffuka waɗanda suke sawa ka jarrabi al'umma ko ka jarrabi ƙasa da irinsu. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya Rasulallah. Jama'a, kaddara sabai ba su da wata daraja sai dai ya zo gaba annabi ya ce ya Rasulallah. Kai ka isa ka faɗi wannan? Sai dai irin da na faɗa kai ma za ka iya faɗi. Mun gano wannan da kyau? Ko ka sa ganga ka ce ya Muhammadu ka kula da ni, iyakan nan za ka tsaya. Amma shi ga annabin ne gaba da gaba sun yi tozali. Hani allaka ya sahabi, idan ka yayi arba da farin halitta. Mun gano wannan da kyau ko? Hatta siffan annabi ko siffa ne wanda ba kowa ke da irinta ba. Launin jikin manzon Allah launi ne mai ban sha'awa da ban ƙaye. Irin dirin da Allah mai na musamman ne. Ido in ya gan shi bai iya haƙuri sai ya ƙara kwaɗayi da zakwaɗin ƙara kallon manzon Allah, saboda annabi farin mutum ne da Allah ya mai sirki da ja. Kun gano wannan? Launin da ya fi kowane launin kyau a duniya kenan, fari mai sirkin ja, ba ja mai sirkin fari ba, ba ja mai sirkin baki ba, ba baki mai sirkin ja ba. Baki mai sirkin ja shine kuke ce ma wankan tarwaɗa. Ana son ai fari ba iya. Mun gano wannan da kyau ko? Amma in ya zama jajir mai sirkin baki, to shine wanda ake ce mashi asmar laun, irin launin Annabi Adam. Sabai waɗanda suke da launi irin na annabi ba su da yawa, saboda launi ne wanda ba nadiri ake samun shi. Wani za a gan shi da launi irin wannan mai kyau, sai tsawon shi kuma sai lalata launin, ko gajartan shi ko ƙiban shi. Shi ko manzon Allah nashi gaba ɗaya special ne. Ko ka san hatta furfuran da ya fito a jikin gemun annabi da gemun zuwa kan gaba ɗaya furfura ne ƙwaya 20, baƙi ne sitik gemun annabi, sai aka sirka mai da ɗaya fari don ya ƙara kyau. Gano wannan da kyau ko? Manzon Allah kenan. Waye kai waye kamanka, waye kai matsayi ya naka, waye san daraja ya naka, tunda Allah ya yabe ka, hai wanda ya ƙi ka ma yi gaba. Kowaye ka tunkuyi sunan maza Allah mu baka hawa mala ba mu ba. Shi yasa waɗannan da ke ƙoƙarin tunkuyin sahabbai ba kowa suke ƙoƙarin kwafsa karo da shi ba sai manzon Allah ne. Shi yasa billahi azim duk wanda ya kara ma sahabi karo, to gare ya je kara ma kwangirin jirgi karo, ya fi mai sauƙi. Don duk wanda ya ma sahabin annabi kayan ƙyanƙyalashi, wallahi sai mun mai na rodi kowaye. Shi yasa in baka son ka ji zance, to wahainiyanka ta kiyaye raman sahabbai. Ko kun gano wannan da kyau ko? Dubawa Allah ya cikin halittu kaf sai ga babu zuciya fara kyakkyawa mai nagarta irin na annabi, ya zaɓe shi a matsayin mafificin annabawa da manzanni baki ɗaya. Sai Allah ya dubi sauran zukatan bayi, sai ga babu zuciyan da ta kai zukatan sahabban manzan Allah, aka darzo mai su domin su taimaka mashi aikin da ya isar a madadin Allah. Kuma su ne ya kwanta ya mutu ya danka amanan addinin Allah a hannunsu. Sai wani ya ce a shi ba wanda zai zagaye addini da zagin su sai waɗannan sahabbai na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ka ce wai mai inuwa ɗaya da irin waɗannan jairai, wallahi ba mu ba ne. Kuna gano wannan da kyau ku? Shi yasa ba mu ba mai sukan sahabban manzan Allah. Allah ka shaida wannan, wallahi fai da ɓoye ba wannan. Babu ɗakin taron da zai tara mu da su saboda yaudara da ƙin Allah a ce wai an zo ana zaman tattauna wai haɗin kai tsakanin musulmi. To ina musulmin?
Sai dai ku ce zaman tattaunawa tsakanin musulmi da arna. To in wannan ne aka kira abin, to za mu zo. Don duk mai zagin sahabin manzan Allah kafiri ne, domin yana ƙaryata abin da Alkur'ani ya faɗa. Saboda Ƙur'ani da kanshi ya ce sahabban nan ula'ika humul mu'minuna. In kana neman mumini na gaskiya, kaga sahabi, ka gama aiki. Wani zai ce Allah ba haka bane. Wannan musulmi ne ko namijin arne? To bayan da za a kawo wannan, ina fatan mun gano wannan da kyau. Allah madaukin sarki ya tsare mana imani.
Musulmi malam in ya kulla alaƙarsa da Ubangiji sai ya samu sauƙin sha'aninsa. Amma duk wanda yake nema a wajen wani ba Allah ba, kuma yana ganin zage-zagensa da surutansa shi zai ba shi dama, wallahi baya gamawa lafiya, sai dai a kaskanci, a tozarci. Duk wanda ya bi hanya ta mutunci zai kare da mutunci. Duk wanda ya bi hanya ta rashin mutunci, to daman ba shi da mutunci, kuma a rashin mutuncin zai kare. Ku ɗauki wannan ka'ida ku ɗora ta akan kowa. Wallahi haka rayuwar take. Ina jin ko ɗanka ne cewa za ka yi, ya kamata ka zama mai mutunci, ya kamata ka zama mai sanin girman mutane, mai kima, mai daraja, mai mutunci a cikin mutane. Shi ya san mutuncin mutane, musamman wanda yake neman mutane. Amma mara mutunci, ɗan akuya, to shine bai san mutuncin mutane. Kai wallahi wallahi wani lokacin gwanda ɗan akuya ma in ya zo ya tarar da mutane ya kauce ba su wuri. Haka abin yake wallahi, abin yake wallahi tallahi. So ku yi tawassuli da sunan Allah. Ya Ubangiji, duk wanda ya ci mutuncin mu ka karya shi. Ya Aziz, ya Almaliku, ya Aljabbar, ya Almutakabbir, duk wanda yake faɗa da addininka, yake faɗa da masu kira akan addininka, yake izgilanci da addininka, ya Ubangiji ka nuna masa tozartarsa da wulakantarsa a duniya kafin a duniya. So amin, ku yi amfani da sunan nakin Allah ku roƙi Allah, ko shi ma za a hana.
Yau da gobe ta tabbatar da duk mutumin da ka jawo shi sai kaɗan daga cikin wanda Allah ya kuɓutar da su. Ka ɗauko shi daga rana ka kawo shi inuwa, ka ɗauko shi daga wahala ka shigo da shi jin daɗi, ka fitar da shi daga rayuwa irin ta dabbanci ka dawo da shi mutum cikakke, ka ɗauko shi daga rashin daraja ka mai da shi daraja. In ba imani ba da tarbiyya ta ƙwarai ba, insha Allahu ta'ala sai an waye gari wannan mutumin ya yi maka butulci. Ku fahimci wannan ɗabi'a ne na ɗan adam yin butulci, sai wanda Allah ya kuɓutar. Butulci mugun abu ne, butulci muguwar ɗabi'a ne, rashin sanin ya kamata ne, rashin dacewa ne shine butulci. A gama yi maka mutunci, a gama yi maka ni'ima, amma insha Allahu ta'ala sai ka dawo ka wayi gari kana yaƙar wanda ya taimake ka, ka wayi gari kana faɗa da shugabanka, kana faɗa da mai gidanka, kana faɗa da ubanka, ko kana faɗa da mahaifiyarka ko yayanka, ko kuma wanda ya yi maka manni, yake da manni akan ka ya taimake ka. So wannan ba ɗabi'a ce ta ƙwarai ba. Wallahi duk wanda ya maka mutunci to ya kamata ka kiyaye wannan mutuncin duk abin da ka zama, kuma duk abin da ya shiga tsakaninku da shi nan gaba a rayuwa, to kada ka yadda ka saba wa wannan ni'ima da ya maka. Ga hadisi ingantacce, riwaya ta tabbata, kafirai sun zo za su yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da su Sayyidina Abubakar da su Sayyidina Umar da sauran sahabbai, sun zo za su musu rashin kyautawa, za su wulaƙanta su, za a tozarta su, za a yi musu kaza, za a yi musu kaza. Suna zuwa sai suka tarar da Sayyidina Abubakar a majalisin a tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran sahabbai da Annabi. Waɗannan kafiran wallahi sai suka kama hannunsu, ba su iya yin rashin mutuncin da suka shirya za su yi ba. Sai suka ce kash, da ba dan Karamci da Abubakar ya mana ba, da ba dan mutunci da Abubakar ya mana ba, da ba dan kyautatawar da Abubakar ya yi mana tun a lokacin yana jahiliya ba ya musulunci ba, wallahi yau da mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza. Ashe arne kafiri wanda ba musulmi ba, tarihi ya nuna mana ya san illar butulci, ya san ya kamata. Amma kai wanda ya yaye ka, wanda ya jawo ka, wanda ya ɗaga ka, wanda ya taimake ka, wanda ya rufa maka asiri, wanda ya maka goma ta arziki, shine yau zaka wayi gari kana yaƙarsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haka abin yake, na sani su haka abin yake. Tarbiyya, in kai tarbiyya kana gama ka zama zindiki. Duk wanda ya san ce tarbiyya ba haka ba ne, ya zo an kalubalance shi. Network awa ɗaya Darul Hadis za ta biya kuɗi, a zai a zauna a tattauna. Menene? Wallahi tallahi tarbiyya zandaka ne. Na yi tarbiyya 1958 zuwa 59, 7, 8, 9, na yi tarbiyya kuma na gama tun na yi usuli. Usuli shine komai Allah, a nuna maka wannan menene, ka ce Allah, wannan me, to kai usuli kenan. Ke sauran hadara menene? Hadaratul Muhammadiyya, hadaratul Ahmadiyya, hadaratul Ibrahimiyya. Wannan Ibrahim ya ba karaman fitina ya haifa ba a duniya ba fa. Ya batar da mutane fiye da yadda wallahi duk dan faira Ibrahim Inyass ya fi manzo Allah a wajen shi. Duk wanda ya ce ma ba haka ba, ƙarya yake, ya ɓoye ne, ɓoyewa suke yi. Amma a ƙashin gaskiya haka al'amarin yake. Mun san da haka, sun san da haka, sai dai su ɓoye. Ɓoyewa suke kawai. Duk ɗarika kuma da aka kafa, an kafa ta ne zama kishiyar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An kafa ta ne ta ture a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ake maulidin shi, a ce ya halatta, a ce biɗa ba biɗa ba, kowa ya zo ya kirkiro bid'an shehun shi. Ranan da ake maulidin shehun shi, ka kalli ran nan da ran da ake maulidin annabi. In an zo ana maulidi ko na annabi ko na shehun shi, za ta kiran manzon Allah, ka ji shiru. Da an kira shehunsa sai me? Sai waje ya ruɗe. To wallahi tallahi kar su yaudare ku, ƙarya ake yi, ba gaskiya bace ba, wallahi ƙarya ake yi. In kana son addinin ka yi miki, sai ka rabu da su kakab, ka bi hanyar manzon Allah kadai, shine tariqun najah. Duk shehunan su sun san da haka, boyewa ake yi. Sun san da haka. Eh, ba mu yadda ba, ba da yawun mu ba ne. Wallahi akwai wanda in ya faɗi haka tubansa bai tuba ba, saboda ya kai matsayin da zai ce wannan abin ya ishe mu har a ci mutuncin manzon Allah. Daga yau babu faiza Kano, babu wata tsarika a Kano, tsarikan manzon Allah kadai za a bi. Saboda wani aka ci mutuncin manzon Allah, duk hotunansa a cire, duk inda ba shikenan. Saboda shi a ci mutuncin manzon Allah, duk komansa, babu zikirin farkon shekara, babu zikirin. In aka ce manzon Allah, shari'a ba ruwanta da ubana da ko ubanka, ko kakana ko kakanka, ko uwata ko uwarka. Gaskiya ake nema, shari'ar musulunci ake nema. Sai a ce ga gaskiya. Duk wanda yake babban shehu ne cikin shehunai ya ce ai ba mu yadda ba, ba da yau mu ba ne, wallahi bai tuba ba. Tubansa sai ce gaskiyan al'amari akwai bata a ciki, daga yau mun tuba mun daina, manzon Allah kadai. Sai kuwar Shata ya fi ku, na tsaya ga Annabi Muhammadu, ba ka yi fada ba, Shata ya zo ya fi ku. To shi yasa wannan abin da ya fada fa ba wai abu ne bakon abu ba. Na ce muku daga 61 ko 62 abin da ya faru kenan a Kumashi. Abdullahi Jafar daga Kano nan ya tafi Kumashi, aka je aka yi wannan abubuwa. 61, 62 zuwa yanzu shekara nawa kenan? 53 ko da huɗu ko biyar. Shi yasa wayannan matsaloli duka fili suke a wajen mu, ba mu da babu wani abin da yake sabo ko abin da yake da damuwa. Tun da muka fara Buhari nake maganan tarbiyya, ba wanda ya fito ya ce ba haka ba ne ba. Tarbiyya za baka gaje kana yi Allahu qul wa zarral wujud wa ma gawa in kunta murtadan bulughul kamali fal kullu dun la in haqqaqtahu adamu ala tafsili wal ijmali tajalla li al mahbuba fi kulli ladhatin fashahadtuhu fi kulli mana wa suratin. Har ka zo ka ce fa qultu anta anta anta. Abubuwan da ake yi kenan, dabaru ne ake yi. Kana gama tarbiyya ka zama zindiki.
Ka rabu da shari'a addinin musulunci. Shi yasa daga yau ka gama da shari'a, ka koma hakika. Da hakika kake aiki, hakika kuma komai halal. Ka gama da zahiri, duk abin da manzon Allah ya kawo da hadisi da sunna da Qur'ani da menene zahiri ne. Akwai haki baɗini a wajensu, shine suke mutuntawa, shine suke girmamawa. Baɗini da hakika suna halatta musu duk abin da za su yi. Muna cikin Bukhari, wani ya zo yana zaune, yana zama ɗan sarki makafi, yana zama kusa da kuma ce, "Malam, wani turo ne zan tambaye ka. Wallahi tallahi ya ce yana da mallakan miliyan 30 amma ba shi da kwanciyar hankali. Bare dai ya kai inyamurai wuzan 80 ko 90 Makka suka yi sata suka zo suka raba da shi. Bana kuma gashi ya yi musu visa amma hankalin shi bai kwanta ba. Ya ji ya tambayi wane, wani babban limamin wani masallaci, ya tambayi wane, ya ce, ai tun da kana kawo hadaya ka je ka shiga zarafinka, wayannan ka bi da su yaushe zaka samu abincinka?" Hakika kenan da batini, komai halal ne, komai halal ne. Shi yasa in kana son addininka ya tsira, kada ka bi kowa sai manzon Allah. Shi Allah ce, wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala rasuli illa balagul mubin. Allahumma la tu'akhidhna bima fa'ala sufaha'u minna. Allahumma la tu'akhidhna bima fa'ala sufaha'u minna. Allahumma la tu'akhidhna bima fa'ala sufaha'u minna. Allah ya isa da ƙwallon da suka bari muka zubar ba da san mu ba. Allahumma hadina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma a'tait, wa qina wasrif anna sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walayta wa la yu'izzu man adait, tabarakta rabbana wa ta'alayt, wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu.